Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi.
Ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur ta OPEC tare da ƙawayenta sun amince da rage ganga miliyan 1.393 na man da suke fitarwa zuwa kasuwannin duniya a kowace rana, matakin da zai tilasta rage adadin man da Najeriya ke fitarwa da kashi 20.7 cikin 100. Yarjejeniyar da ƙungiyar ta cimma bayan wani taro da ta gudanar a ƙarshen mako ta tanadi cewa Najeriya, wadda ke kan gaba a arzikin man fetur a Afirka, za ta riƙa fitar da ganga miliyan 1.380 a kowace rana daga watan Janairu zuwa Disambar shekarar 2024. Ana sa ran Najeriya za ta ringa fitar da ganga miliyan 1.826 zuwa miliyan 1.747 a kowace rana daga watan Agusta zuwa Nuwamba masu zuwa. Dama dai rahotanni na cewa ƙasar ba ta fitar da adadin man da OPEC ta keɓe mata, lamarin da masana ke ganin ya taimaka wajen rage kuɗin shigar da take samu daga sayar da man. Matakin da OPEC ɗin ta ɗauka na rage adadin man da ƙasashen ke fitarwa zai shafi kuɗin shiga da gwamnatocin ƙasashen ke samu. Matakin da masana ke ganin zai shafi kasafin kuɗin ƙasashen da tattalin arzikinsu, musamman Najeriya, wadda man fetur ne babbar hanyar samun kuɗin shigarta.